الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا مولي يا معطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, a yau wannan rana
Ka cire ƙarar wannan kuma ba shi ba ne. Wannan ɗin da a rage volume ɗin shi.
A yau wannan rana ta Lahadi mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da yammacin 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da yammacin 1 ga watan March shekara ta 2026, miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka don ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a wannan farfajiya mai tarin albarka, wacce take kan titin Misau Road a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Alhamdulillah, a karatun tafsiri mun tsaya a cikin Suratul An'am, inda jiya mun gabatar da bayani akan aya ta 18. Yau za mu tashi kan aya ta 19, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Qul ayyu shay'in akbaru shahada." Akarmaka Allah, tafaddal mashkuran wa ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Na'am.
أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka tambaye su ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu, waye mafi girman shaida? Ma'ana, mushrikai ne suka taru suka tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa, ya Rasulallah ko ya Muhammadu da irin yarensu, ka zo ka ce Allah ne ya turo ka. To da ka ce Allah ne ya turo ka, waye shaidanka akan Allah ne ya turo ka? Ka kawo shaida. Wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo shaida, to kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama shi baya magana da ra'ayinsa sai abin da Allah ya ce ya ci. Don haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka faɗa mar wannan magana, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi magana, ya ce, ya Rasulallah, ka tambaye su duk wanda ake sakawa shaida daga ɗan adam ko mutum ko aljan ko mala'ika ko ma waye, waye shaidansa ta fi tabbata, ta fi zama ta gaskiya, ta fi zama babbar shaida kamar Allah subhanahu wa ta'ala? Ma'ana, Allah shi ne mafi girman shaida.
Don haka shine Allah ya ce manzon Allah ya tambaye su, ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne ya fi zama shaida mafi girma? Allah ya san shiru za su yi saboda ba su da amsa. Don haka Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, ka ce musu Allah, ƙulillah, ka ce musu Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi girman shaida ta cewa ni Annabi Muhammadu ɗan saƙon Allah. Ba ra'ayina na so nake faɗa ko kuma kawai ni ne nake sha'awar in ce ni manzo ne na ce ni manzo ba ne. Don haka Allah ya ce ka ce musu Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine mafi girman shaida, shahidun baini wa bainakum. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai shaida tsakanina da ku, tunda ku ba ku yarda ni ɗan saƙon Allah ba ne, ni kuma na san Allah ne ya turo ni, kuma Allah shine shaida ta akan wannan saƙo da nake isarwa. Shikenan Allah zai yi shaida a tsakanina ni da ku cewa ni dai na zo na isar muku da saƙo. Wa uhiya ilayya hazal qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce an mun wahayin wannan alqur'ani. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu Allah ya masa wahayin wannan alqur'ani li'unzirakum bihi, na isar danna muku gargaɗi da wannan saƙo na alƙur'ani din. Ma'ana Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama alƙur'ani dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama zai dinga yin gargaɗi ne da wannan alƙur'ani. Don haka aka maka Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya fara mana magana irin wannan a farkon Suratul Furqan. Tabarakallazi
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana tabarakallazi nazzala alfurqan, dukkan alkhairi da albarka sun tabbata ga Ubangijin da ya saukar da alfurqan. Menene alfurqan? Alqur'ani, wanda yake raba ƙarya da gaskiya, ya nuna gaskiya ita take dawwama, ita take miƙewa ta dai. Ƙarya kuma fa ita ce wanda ba ta daɗewa, kuma ko da ta tashi an ganta ta taso ku to kun faci. In ka ba ta lokaci, akwai lokacin da za ka ga kumfar ta sauka, gaskiya ce take bayyana. Kamar da yanzu misali faɗan ƙasar musulmin nan ta Iran da ƙasar matsiyatan nan Isra'ila da Amurka. Wallahi ko da ka ga Amurka da Isra'ila sun yi nasara a lokaci ɗaya ko biyu ko uku, nasarar tana hannun musulmai. Komin daren daɗewa sai Allah ya dawo da nasarar gidan musulunci, domin nasarar ta musulunci ce. Wannan babu canji ko da an yi nasara. Ballantana mun san in Allah ya yarda addu'o'inmu Allah ba zai bari ba. A wannan karan in Allah ya yarda sai sun zo sun nema a janye yaƙin da kansu. In Allah ya yarda sai an musu ta'adin da tun da suke a rayuwarsu ba a taɓa yi musu ba. Don wannan shine fatanmu a kansu. Muna buƙatar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, to Allah ya nuna musu ƙahariyan nan tasa. Allah ya ba mu rinjaye a kansu, ya sa su durƙusa su ba da haƙuri. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya saukar masa da alfurqan. Sai Allah ya ce li yakuna lil alamina nazira. Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wa sallama don ya zama mai gargaɗi ne ga dukkan halittarsa. Don haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana a nan, wa uhiya ilayya hazal qur'anu li unzirakum bihi, an mun wahayin wannan alqur'anin ne domin na zama zan muku gargaɗi da wannan alqur'ani. Sai Allah ya ce kuma wa man balagha, da kuma wanda alqur'anin ya isa gare shi ko da bai ga Annabi Muhammadu ba, Shi ma gargaɗin ya same shi. Don malamai sun tattauna akan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man balagha, shi wane ne Allah subhanahu wa ta'ala yake magana? Wasu malaman suka ce duk wanda Alƙur'ani ya isa gare shi, ko da bai ga manzon Allah ba, in dai ya ji Alƙur'anin nan, shi kenan saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa gare shi. Kuma idan ya je lahira bai da uzurin ya ce wa Allah subhanahu wa ta'ala baka turo min ɗan saƙo ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana rusulan mubashirina wa munzirina.
مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana rusulan mubashirina wa munzirin. Allah ya ce mana manzannin Allah subhanahu wa ta'ala masu albishir ne da cewa in kun yi kaza da kaza da kaza wanda Allah yake so, za ku shiga aljanna. Sai Allah ya ce kuma wa munzirina, manzannin Allah subhanahu wa ta'ala masu gargaɗi ne cewa duk wanda ya zama ya saba wa Allah, Allah ya ce kar yayi kuma yayi, to shi kenan wannan gargaɗin manzanni sun isar abin da Allah ya turo su kenan. Sai Allah ya ce li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Allah ya turo manzanni ne, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li unzirakum bihi. Dan haka Allah subhanahu wata'ala ya ce mana duk wanda zai je lahira, Allah subhanahu wata'ala ya tambaye shi, ya wane ɗan wane, me yasa ka yi kafirci ba ka yi musulunci ba? Idan ya ce ya Allah, baka turo min ɗan saƙo ka ce na yi musulunci ba, Allah zai ce masa ƙarya kake. Amma da Allah bai turo ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambayi mutane, me yasa ba ku yi musulunci ba? Sai suka ce Allah, baka turo ka ce a yi ba. Me Allah zai ce musu? Dole za a ƙyale su. A yanzu misali, walillahi masalul a'la, a ce a makaranta kuna son gobe kowane ɗalibi ya zo muku ƙarfe 8. In kuma ya ɗora wa 8 ta kai 8 da minti 10 ko da 15, za a masa bulala. Amma kuma da aka tashi, ɗalibai dukka suna makaranta, ba a faɗa wa kowane ɗalibi cewa gobe ƙarfe 8 ake so a gansu ba. Kawai sai da gobe ta yi sai kuka zo kuka fara tara ɗalibai, kuma kuna tambayar su me yasa kuka zo yanzu, ba mun ce a zo ƙarfe 8 ba? Idan ɗalibai suka ce a'a, mu ba a faɗa mana ba, to da wace hujja za ka dake su? Kana da hujjar ka dake su dukan latti? A'a, sai in an faɗa musu sun take sun ƙibi. To wannan kwa idan an musu hukunci, sun cancanci a yi musu hukunci. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, su ma manzanni Allah ya turo su ne don kada mutane in sun je lahira su zama suna da ta cewa akan Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah bai kamata ya musu azaba ba saboda bai turo musu manzo ba. Shi yasa Allah ya ce mana wa man balagha. To Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sani ya faɗa mana a hadisi yana cewa ballighu anni walau aya wa haddisu an bani Isra'ila wala haraj. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ballighu anni walau aya, ya ku taron musulmi gaba ɗaya, kowa ya zama wakilin Annabi Muhammadu wajen isar da saƙo. Kowa ya zama wakilin manzon Allah ne. Idan har ya ga jama'ar da ba sa musulunci, ya zama zai ja su, zai kira su, zai nuna musu addini. Manzon Allah ya ce ko da aya ɗaya ne ya isar min da saƙona, To ya yi aikin da'awa, ya zama mai da'awa. Sai manzon Allah ya ce wa haddisu an bani Isra'ila wala haraj. Manzon Allah ya ce kuma ku ba da labarin Yahudawa da irin yanayinsu da dukkan irin tanadinsu akan musulunci da kuma irin abin da suka yi wa Allah, Allah ya musu ba daɗi a baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ba da labari game da bani Isra'ila, ba ku yi laifi ba. Don haka kun ga wa man balaga kenan, wanda saƙo ya iso masa, in dai ya samu saƙon Alƙur'ani, to bai da hujja ta ƙin yin musulunci. Wasu malaman kuma suka ce a'a, in saƙon ya zo masa a dungure, bai samu masu karanta saƙon mai kyau ba, kamar yanzu irin ƙungiyar Boko Haram, a ce su suka kai muku musulunci, kuka je kuka ji ana cewa misali idan matar mutum ta kawo ƙararsa sai a kama shi a zana shi. Kusa haka suke su hukunce-hukuncensu kenan a daji. E, idan matarka ta kawo ƙarar ka mata wani laifi, sai a zana ka. To kun ga idan ka ga ana irin wannan kuma aka ce maka wannan ɗin addini ne ya zo da haka, kaga baka yi musulunci ba a ga laifinka, saboda za ka ga musuluncin babu tsari. To malamai suka ce idan abin ya je maka a baibai, saƙon bai je mai kyau ba, nan ma kana da uzuri. Amma da ka fahimci saƙon ka ƙibi, to ka shiga halaka kuma ka jefa kanka masifa. Wa man balaga, wasu malaman suka ce a'a, ana maganar saƙon Allah, imani da shi yana wajabta ne akan duk wanda ya kai shekarun balaga, shekaru 17.
Na'am.
In ka kai shekara 17, kai musulunci. In kuma ba kai musulunci ba, a nan kana da laifi. Kun san dama sau da yawa za mu ga idan ana maganar addini, za ku ga ai gaba ɗayan ibadun addini suna zama wajibi akan mukallafi sai wanda ya balaga, ya kai shekarun hankali, ya san me yake a kan. A wannan lokacin musulunci yake zama dole a kansa da ibadar musulunci ko sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ai cewa yayi a umarci yara da sallah idan sun kai shekara 7, ko? Sai manzon Allah ya ce kuma a musu bulala akan barinta idan sun kai shekara 10. Har a lokacin kaji ana maganar zunubinsu idan sun bari? A'a, ba maganar zunubinsu ake ba, su dai sallar, Allah ya ba su lada. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda saƙon ya iso gare shi, to saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya gama isowa, ba shi da kuma wani hanzari a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Hajjatul Wada, a aikin hajjin bankwana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai guri ɗaya. Da manzon Allah ya tara sahabbai guri ɗaya, sai ya ce: "Ayyuhan nas, innakum tus'aluna anni." Ya ce, ya ku sahabbai, ya ku jama'a, akwai ran da Allah zai tsai da ku ya tambaye ku a kaina. Manzon Allah ya ce Allah zai tsaye da ku ya tambaye ku, na kawo saƙon Alƙur'ani ko ban kawo ba? Sai ce musu: "Wa ma za a jabtun bihi? Me za ku ba wa Allah amsa da shi?" Lokacin da manzon Allah ya yi wannan tambaya, sai sahabbai suka ce: "Nashhadu laka annaka qad ballagta wa nasahata wa a'taita." Suka ce za mu maka shaida ya Rasulallah akan ka isar da saƙo, Kuma ka yi nasiha ga al'umma, kuma ka ba da saƙon, ka yi nasiha yadda Allah yake so. Manzon Allah sai ɗaga hannunsa cikin farin ciki yana cewa, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma hal ballagtu, Allahumma hal ballagtu. Manzon Allah ya ɗaga hannu yana, ya Allah ka shaida sun faɗa da bakinsu sun ce na isar. Ya Allah ka yi shaida cewa sun faɗa da bakinsu cewa duk abin da ya cancanta na faɗa na faɗa. Shi kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa mana Allah shine shaida. Don kun ga har anan ma qul ayyu shay'in akbaru shahada qul Allah. Annabi ya kafa shaida ga al'umma cewa ya isar da saƙo, babu wani abu da ya rage. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, a innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukra. Ka tambaye su ya Rasulallah, ka ce musu, shin yanzu ku za ku iya shaida cewa tare da Allah akwai wani ubangijin daban? Za ku iya ba da shaida tunda ba za ku yarda da ni cewa ni manzon Allah ba ne? To, za ku iya yarda cewa Allah yana da wata kishiya wanda ta cancanta a bauta mata? To, in ma za ku ba da shaida cewa Allah yana da kishiya, Allah ya ce wa manzan Allah, kai ɗin ka ce, ƙulla ashhad, ka ce ni ban shaida Allah yana da kishiya ba. Ni manzon Allah ban yadda cewa Allah yana da kishiya ba. Qul innama huwa ilahun wahidun, ka ce musu Ubangiji ne makaɗaici guda ɗaya shi kadai. Wa innani bari'un mimma tushrikun, ka ce musu ni ba ruwana, ba na tare da abinda kuke haɗa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da shi. Na'am, allazina atainahum.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, allazina atainahumul kitaba, su wa'innan mutane na ahalul kitabi, Allah ya ce su ne fa wanda muka ba su littafi, ya arifunahu, sun san wannan manzan na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ‘ya'yansu na cikinsu. Malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wani ilimi a cikin wannan ayar cewa kai ɗan adam hatta kanka ba ka iya sanin kanka, ka gane kanka kamar yadda ka san ɗanka kake gane ɗanka.
Gaske.
Saboda shi ɗan adam a kankin kansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana Alaramma, hal ata alal insan?
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Wai dan adam bai sani bane a kankin kan nasa an yi wasu zamanai wanda shi da kansa ɗin bai kasance wani abu abin ambato ba? Ma'ana shi da kansa an yi lokacin da ɗan adam bai san kansa ba. E, kai ɗin kanka akwai lokacin da an yi baka san kai waye ba. To ta ya za ka ba da labarin? In ka ba da labarin lokacin da kai wayo, to lokacin aihuwarka da lokacin shayar da kai, to a wannan tsakanin zuwa ka yi wayo ka san kanka, abin da yake wannan tsakanin yaya za a yi ka sani? Ba wanda ya sani.
Ƙwarai da gaske.
Don haka ɗanka kuma fa, daga lokacin da matarka, uwarsa kenan, ta fara lififin ciki ake cewa ko menene, irin Laulayin ciki ɗin nan, tun daga lokacin da ta fara laulayin ciki, ka san ta samu ciki, kuma har zuwa ran da ɗan zai zo duniya ka sani. Kuma in ya zo duniya, ƙila ka zama kai ne na farko ko na biyu ko na ukun da za a ba wa ɗan a hannunsa, ka juya shi ta ka, ka juya shi ta ƙafafu, ka juya shi ta baya, ka juya shi ta gaba, babu abin da zai zama a cikin jikinsa ko a rayuwarsa baka sani ba. Kuma daga nan iya tashi kana lura da girmansa da canjinsa, kana lura da girmansa da canjinsa, har ya kai shekarun da zai zama ya zama babba, ya girma. To idan har ya kai wannan shekarun, a wannan tsakanin, a matsayinka na mahaifi, akwai wanda kake jiran sai ya zo ya baka labari game da wannan yaron? Komai ka sani. To shi yasa za ku ga sau da yawa ana iya ai accident, mutum ya yi damage, amma mahaifiyarsa ko mahaifinsa suna zuwa kan gawarsa. Ya yi damage fa ba a iya gane shi, amma mahaifiyarsa ko mahaifinsa suna zuwa, da sun kalli yatsun hannunsa ko farcen ƙafarsa, wallahi za su ce ga gawar wani. Kai ka tsaya sai ka ga fuska ko ka ga hanci ko ka ga wani guri, amma su hatta farcen yatsun hannunsa ko farcen yatsun ƙafarsa da sun gani suna gane wannan shine wane, kuma yanzu ya yi damage ba za a iya gane shi ba. To tunda ba za a iya gane shi ba, to yanzu mu mun gane shi. Masha Allah, ‘yan agaji sun iso kenan. To sannunku da zuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wannan tsari, su Yahudawa sun san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce kamar yadda suka san ‘ya'yayensu na cikinsu. Don haka wannan sanin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana nuna mana in sun ƙi yadda da manzon Allah ba dan ba su sani ba ne, ganganci. In sun ƙi yadda da manzon Allah ba dan ba su gane manzon Allah shine wanda Annabi Isa yake cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ba dan ba su gane shi ba ne, sun gane, sai dai taurin kai kawai. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum allazina kasiru anfusahum. Allah ya ce su ne wanda suka yi asarar zamansu a duniya gaba ɗaya, domin duk wanda bai bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, zamansa na duniya gaba ɗaya ɓata lokaci, da bai zo ba ma ya fi mar alheri. Sai Allah ya ce fahum la yu'minun, ba za su yi imani ba. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Na'am.
إنه لا يفلح الظالمون.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. الله سبحانه وتعالى ya ce mana ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Allah ya ce wane ne wanda ya fi zama maƙaryaci a gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Ma'ana duk duniya in ana maganar maƙaryaci, waye zai fi zama maƙaryaci kamar wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah?
Na'am.
Nan Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu ne, tunda suna ga wannan manzanci da annabtar manzan Allah ba Allah ne ya turo shi ba, to manzon Allah ya faɗa musu cewa aiko idan manzon Allah zai yi wa Allah ƙarya, aiko da ba wanda ya kai shi zama babban maƙaryaci. Saboda me?
Ɗan adam da kake kallonsa shi ne za ka iya zuwa kai ƙarya ka ce wane ya ce, alhalin bai ce ba, saboda abokinka ne, jama'a su iya yadda. An gane? Jama'a su iya yadda. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san Allah ba a kallonsa. E, ba a kallon Allah. To, idan ba a kallon Allah, ta yaya za a yi ka zo ka ce wa mutane Allah ya ce, kuma Allah bai ce ba? Mun gane? Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama iya gaya musu cewa idan da akwai makaryaci mafi girma, to wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, Allahn da ba a ganinsa, ya ce Allah ya ce, ai shi ne mai ƙarya mafi girma. To wannan shi yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ba maƙaryaci ba ne, jagora ne wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya turo shi. Don haka ya ce mana aukar zaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Ayar Allah kuma babu kamar Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu shine babbar ayar Allah a duniya. Don haka malamai wasu idan sun zo, huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Muhammadu.
محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Allah ma tsaya haka, ba sai ka kai mana ita ƙarshe ba. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malamai da yawa wasu suna cewa da Allah ya ce Muhammad huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kullihi wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Cewa babbar shaidar da zaka gane Allah, ka kalli Annabi Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi
In duk zaka yadda da Allah, ka gane Allah, to ka kalli Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Shine babbar ayar Allah wacce ta zama abun lura, wanda babu shakka in ka kalli manzon Allah sai ya karantar da kai akwai Allah. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama babbar aya ce daga ayoyin Allah. Shi yasa ya ce mana aukar zaba bi ayatihi, ko kuma su masu ƙaryata ayoyin Allah ɗin da suka ƙaryata manzon Allah sun aikata babban laifi. Sai Allah ya ce mana innahu la yuflihu zalimun. Waɗanda suka ƙaryata wannan ayar Allah ɗin, to shi kuma su sani Allah subhanahu wa ta'ala baya rabautar da azzalumai. Duk wanda suka yi kafirci suka zalunci kansu, Allah subhanahu wa ta'ala baya ba su rabauta. Wallahu a'lam.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟
Na'am. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. الله سبحانه وتعالى يتي ويوم نحشرهم، akwai randa su wa'innan masu ƙaryata manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce akwai ran da zan tashe su jami'an, baki ɗayansu dukka, na farko da na ƙarshe, wanda suka ƙaryata Annabi Nuhu tunda shine farkon manzanni a ƙauli mafi rinjaye, da wanda suka ƙaryata Annabi Salihu, da wanda suka ƙaryata Annabi Hudu, da wanda suka ƙaryata Annabi Musa, da wanda suka ƙaryata Annabi Isa, da wanda duk suka ƙaryata manzon Allah, Allah zai tara su baki ɗaya gaba ɗaya guri ɗaya.
Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tara su guri ɗaya, Allah ya ce summa naqulu lillazina ashraku, sai mu ce wa masu shirka wanda suke bauta wa wani Allah, aina shuraka'ukum allazina kuntum taz'umun, ina wannan gumakan da kuke riƙe su kuke barin Allah, wanda kuke ganin gumakan za su amfane ku, to yau ga ku ga Allah, ku kira gumakan su zo su kawo agaji. To dama itatuwa ne ko wasu kuma duwatsu ne, wasu kuma ƙarafu ne. To a ina za su samo su ma za su kira su? Kwanaki na taba ga wani gari da aka musuluntar da su, sun je an ɗauko Allahn da suke abin da suke bautawa a matsayin ubangijin nasu. Abin da zai baku mamaki, wallahi wata muciya ce.
Na'am.
An naɗe samanta da jan ƙyalle.
Na'am.
An yi wa jan ƙyallen makama. To in za ka nemi sa'a, muciyan nan za a zo a dinga samu a jikin gini, a dinga neman sa'a. In neman nasara ne, gurin muciyar za a zo. Dukka wai abin da suka samu iyayensu da kakanni suna yi kenan. Shi kenan, tunda sun sami iyayensu da kakanni suna yi, su ma a haka za su ci gaba da tafiya. Kuma har a dinga tsorata ka a ce ma muciyan nan za ta yi maka wani abu, amma fa mu muke kallanta muciya. E, su ba a muciya suke kallanta. Don haka shi wanda Allah ya yi wa arziki da gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara mai girman gaske.
Gaske.
E, saboda kai in ka je lahira babu kamaka, kana da ubangida mai girman gaske. Summa lam takun.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana sannan ba su da wata hujja da za su faɗa, ita ce fitnatuhum. Wato wannan fitnatuhum ɗin yana nufin hujjatuhum, hujja. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku je ku kira abin da kuke bautawa a matsayin iyayen giji, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to abin da za su fara ba wa Allah hujja da shi, za su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, ya Allah mun rantse mu ba mu shirka ba. A'a, to kun ƙi bin manzo, to da kuka ƙi bin manzo wa kuka bi? Ba wanda kuka bi sai san ranku, sai wasu abubuwa marasa amfani. Yau kuma an ce ku kira su su zo su ba ku agaji, kun ce ku ba ku shirka ba. To Allah zai kafa musu hujja ai. Allah ya ce mana unzur.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allahu akbar.
Masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana unzur ya Rasulallahi, ka duba kaifa kazabu ala anfusihim, yau ga su sun zo gaban Allah sun karyata kansu. Yaya suka zo gaban Allah suke karyata kansu? Kuma duk ba komai yasa suke karyata kan nasu ba, an ce su je su kira gumakan da suka bautawa a duniya, gumakan su zo su yi musu amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun zo suna cewa su ba su yi shirka ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam unzur ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ka duba ka kalla kaifa kazabu ala anfusihim, ya suka zo suna ƙaryata kansu da kansu, suna cewa ba su yi shirka ba. Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Me yasa suke ƙaryata kansu suke cewa ba su yi shirka ba? Allah ya ce ai abin da suke bautawa, duk abubuwan da suka kirkira suka ba su matsayi da girma irin na Allah, yau abubuwan sun ɓace, ba sa kallon su.
Gaske.
Tun da baka kallon abu, an ce kuma ka nemo shi, ta ina za ka fara?
To, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya riƙe wani Allah ya saki Allah, to in an je gaban Allah bala'in da zai fada kenan, zai zama ya rasa yadda zai yi, zai zama ya rasa makama, zai zama kuma ya shiga ɗimuwa da tashin hankali. Na'am.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Na'am.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa minhum man yastami'u ilayka wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi azanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu allazina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa minhum man yastami'u ilayka, daga cikinsu akwai wanda suke zuwa su kashe kunne su ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karantawa na Alƙur'ani. Wannan karkace wai kafirai ake magana ko munafukai ba, karkace wai munafukai ake magana, kafiran ake magana, saboda Alƙur'anin iya da daɗin saurara. In aka ce maka ga Alƙur'ani yana gefe, to in dai kana fahimtar Alƙur'ani, wallahi babu abin da ya kai Alƙur'ani daɗin saurara.
Gaske.
Ai shi yasa za mu ga Allah ya kawo Suratu Shu'ara'i, kuma a cikin Suratu Shu'ara'in Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul
والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Allah ya ce su mawaƙa duk inda ka gansu, Allah ya ce halakakku ne suke bin su. Sai Allah ya ce kuma alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Allah ya ce wai baka gansu duk inda aka samu wani kwari suna tsakanin daga can su dawo nan, daga nan su koma can. Allah ya ce kawai ba su da masauki ƙwaya ɗaya, yau suna can, gobe suna can. Me yasa Allah yake faɗar wannan? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yajtami'u shi'ru wal qur'anu fi qalbi imri'in muslimi. Manzon Allah ya ce Alƙur'ani da waƙe ba za su taɓa taruwa a zuciyar mutum ba.
Gaske.
In dai mutum musulmi ne, to in ya riƙe waƙa, to ko za ka ga ya saki Alƙur'ani. In ko ya riƙe Alƙur'ani, to za ka ga ya saki waƙa. Ita waƙa kishiyar Alƙur'ani ce. Kuma ku lura yanda mai haddar Alƙur'ani duk inda ya zauna, za ka yi kawai bakinsa yana motsi iya tilawa, kaga kansa yana ta motsawa, yana ta motsawa, yana tilawa, ko kaga yana motsa hannunsa, ko kaga yana motsa kafarsa iya tilawa. Masu rera waƙa wanda suke kwaikwayar mawaƙiya suke yi, su haka suke yi. In mutum ya riƙe waƙar Rara, ko ya riƙe waƙar Nura M Inuwa, ko ya riƙe waƙar irin mawaƙan a music, irin su misali a ce irin su Lil Wayne, irin su Michael Jackson, irin su da sauransu, irin su David, idan ka zo za ka yi mamaki, idan yana rera wannan waƙar tasu za ka ga shi ma kansa yana haka, kansa yana motsawa. Eh, an gane?
Ko ka ga ƙafarsa tana kaɗawa saboda yana, me ake cewa?
Shauƙi ko jazawa.
Ban ji ba.
Shauƙi.
Ba shauƙi ba.
Jazawa.
Eh, duka shauƙin ne, amma
Feeling.
Imitating, yana kwaikwayar shi wannan mawaƙin. An gane? Wani ma idan ya ɗan keɓe gefe, har irin rawar da ya ga mawaƙin yana yi a bidiyo zai gwada. Kun ga maimakon ya zama ya riƙe Alƙur'ani, himmarsa ta koma kan Alƙur'ani, to kuma a daidai lokacin sai ka ga himmarsa ta koma kan waƙa da mawaƙa. To idan mutum ya zama haka, ya riga ya shiga masifar da Alƙur'ani ba zai taɓa zama a zuciyarsa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan har mutum zai riƙe waƙa, to ya riƙe waƙa ya bar Alƙur'ani. A ga alaran mama bakinmu ya zo. A tashi wancan mai hular ya tashi ya bashi gurin. Eh, a ba wannan na biyu ba, wancan mai fesin kaf ɗin nan. Eh, ga alaran mama baki ya zo. A lafiya kalau. To ka dawo daga nan alaran ma, ai dama duka sun san. A masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana to su wa'innan mutane Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masu wa minhum man yastami'u ilayka. Allah ya ce daga cikin su akwai wanda suke kashe kunne su dinga saurarar ka. Wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun sanya wani abi mai toshe fahimta a zuciyarsu, mun sa shi wanda zai hana su su fahimci Alƙur'ani. Allah ya ce wa fi azanihim waqra, kuma sannan mun sanya wa kunnansu wani nauyi. Me yasa? Saboda wannan rashin yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aibata littafin Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ko sun zo sun kashe kunne ba za su saurare ka ba ya Rasulallah, kuma ba za su fahimce ka ba. Wata rana akwai ɗaya daga cikin baffanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Jahal, da shi da Abu Sufyan da kuma Aknasu bin Sharik, sun taho da daddare. In dare ya raba, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tashi kamar yadda Allah ya ce masa qumil laila illa qalila.
قم الليل.
يا أيها المزمل.
يا أيها المزمل.
Na'am.
قم الليل إلا قليلا.
Na'am.
نصفه أو انقص منه قليلا. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Inna.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ka tashi da daddare dukkan daren, sai dai ka rage ɗan kaɗan a cikin daren, kawai ka tashi ka dinga sallah. Sai Allah ya fara ba wa manzon Allah zaɓi: nisfahu, ka tsaya rabin dare, aw zid nisfahu aw inqis minhu qalila, ka tsaya rabin dare ko abin da za ka rage a daren ya zama ɗan kaɗan. Sai Allah ya ce masa aw zid alaihi, ya Rasulullahi, dama ce Allah ya baka, ko za ka ɗan iya ƙarawa akan rabin daren dukka. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wannan zaɓi, aw zid alaihi wa rattilil qur'an.